Alherin Allah ya kai wa gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i. Idan har ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya da suka gabata ne muka gabatar muku da jawabi akan wasu matasa a can jihar Kaduna a ranar 27 ga watan Disamban nan da muke ciki suka haɗa wani gangamin fati wanda suka kira sa Kaduna Sex Party, wato fati ko kuma casin da suka shirya wanda cikin sharaɗinsa kowace maza da mata za su zo tsirara, kuma kowanne zai zo da kwaroron roba. Kazalika ana fara biya ne da ₦2,000 zuwa 5,000 zuwa kuma ₦10,000 shine VIP, wanda kuma kowa zai zo da sakamakon gwaji na cewa ba shi da cutar HIV, domin an tsara yadda za a yi zinace-zinace a filin Allah a wannan lokaci, wanda an tabbatar da cewa an yi odar mata har guda 50 waɗanda za su nishaɗantar da al'ummar da za su halarci wannan fatin. To cikin ikon Allah dai waɗanda suka shirya wannan fati sun shiga komar jami'an tsaro, kuma a hotel ɗin da aka shirya mai suna Ashar a can jihar Kaduna, shi ma fa hotel ɗin ya ga ta kansa, domin tuni gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya ba da umarni na rugurguza hotel ɗin gami da rusa shi da wannan motar bildoza, wanda yanzu an aiwatar da wannan aiki kuma ana kan bincike kan waɗanda suka shirya wannan baɗala.
Sir, please, what is the issue?
That was you heard about the sex party now?
I did not hear about it. Okay, they are going to organize sex party.